Sashen Hausa na BBC akan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da wato shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Jakadan shugaba Trump na musamman Steven Witkoff zai fara wani rangadin diflomasiyya inda zai fara da Isra'ila. A Najeriya, ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta bayar da umarnin zaman gida na tilas a yankin kudu maso gabas a matsayin martanin takunkumin da gwamnatin Anambra ta sanya wa 'yan kasuwar Onitsha.
Wato an rufe kasuwa ta New Market. Gwamna ya ce su koma kasuwa, ya yi zama da su, ya yi zama da su su koma kasuwa, sun ƙi.
To har ila yau a Najeriya an soma taro don neman hanyoyin rage gurɓatacciyar iska da kaso 50 cikin 100 a ƙasar nan ba da jimawa ba.
Mun kawo masu ruwa da tsaki saboda mu tattauna, ba wai magana kaɗai a jaridu, a'a, ya zami gurɓatar iskar muhalli da ake fama da ita a Najeriya.
To za kuma ku je da rundunar sojin sama ta ƙungiyar IS suka kaddamar da hari kan mayaƙan IS, amma da farko sai Ahmad Kabo ya karanto labaran duniya.
Sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Sakonnin sun ƙunshi bayanan imel ɗin da suka kai sama da shekara 10 baya, lokacin ɗan siyasan na riƙe da muƙaman babban minista. Lord Mandelson ya yi murabus daga jam'iyyar Labour mai mulki a jiya Lahadi, bayan wasu takardun bayanai sun fito ga waɗanda ga alama ke nuna cewa ya karɓi makudan kuɗi daga hannun marigayin mai laifin lalatar a shekara ta 2003 da 2004. Ya ce dai ba zai iya tuna al'amarin da ya faru ba. An kori Lord Mandelson daga mukamin jakadan Birtaniya a Amurka cikin watan Satumba saboda alakarsa da Epstein. Jakadan shugaba Trump na musamman Steve Witkoff zai fara wani rangadin diplomasiya inda zai fara da Isra'ila. Mr. Witkoff, mai harkar gine-gine kuma ɗaya daga cikin abokan ƙwallon golf na shugaban Amurka, na da takaitacciyar ƙwarewar diplomasiya, amma mafi yawa ana ɗaukarsa a matsayin jami'i wanda ke daidaita al'amuran duniya ga Trump. Ranar Talata zai gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bayan takaitacciyar buɗe iyakar Rafa da ke tsakanin Masar da Gaza. A ranar Laraba kuma zai iya wato zai yi tattaunawar wuni 2 da ayar Rasha da Ukraine a Abu Dhabi. Daga ƙarshe a ranar Juma'a ana sa ran Mr. Witkoff zai gana da ministan harkokin wajen Iran a birnin Santambul don tattaunawa akan yiwuwar cimma yarjejeniyar nukiliya da Tehran. Shugaba Trump ya ce India ta amince ta daina sayan man fetur daga Rasha a wani ɓangare na yarjejeniyar ciniki da aka daɗe ana jira tsakaninta da Amurka. Donald Trump ya ce Washington za ta rage haraje-haraje a kan kayan India zuwa kashi 18. Ya sanar da cimma yarjejeniyar ne bayan zantawa ta wayar tarho da Firayim Ministan Indiya Narendra Modi. Shugaban na Amurka ya ce gwamnatin Delhi ta amince da sayan ƙarin man fetur daga Amurka, kuma mai yiwuwa ma har da na Venezuela. Narendra Modi ya bayyana yarjejeniyar a matsayin ta ban mamaki, amma bai ce uffan ba game da man fetur ɗin Rasha. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Falasɗinawa marasa lafiya da waɗanda aka jikkata na farko daga Gaza sun tsallaka cikin Masar ta kan iyakar Rafa bayan sake takaitacciyar buɗewa da Isra'ila ta yi. Falasɗinawa 50 ne kawai za su iya fita daga zirin a kullum cikin rakiyar danginsu fiye da mutum biyu. Za kuma a bar ƙarin wasu 50 su shiga ɗaya bayan ɗaya daga ɓangaren. Dukkaninsu dai na buƙatar izini daga Isra'ila da kuma Masar, sa'annan za su fuskanci matsanancin binciken tsaro daga Isra'ila. Mashigar Rafa ita ce kawai hanya ɗaya tilo ta shiga ko fita daga Gaza ga Falasɗinawa. Dubbai ne ke cikin tsananin buƙatar kulawar lafiya. Babban bankin Kenya ya gargaɗi masu sayar da furanni da kantunan sayar da kayan yin kyauta.
Su guji haɗa manyan furannin soyayya da takaddun kuɗi. Bidiyo sun bazu a shafukan sada zumunta da ke nuna masu kantunan na shirya furannin ƙawa da kalmasassun takaddun kuɗi masu launuka da daraja iri daban-daban waɗanda aka liƙa da gam da kuma aka manne da pin. Babban bankin ya ce masu yin furannin ƙawar na lalata takaddun kuɗin Kenya, don haka suna iya fuskantar ɗaurin shekara 7 idan aka kama su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ahmad Kabo Idris. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin, sakonnin imel da ma'aikatar shari'ar Amurka ta fitar sun nuna cewa tsohon jakadan Birtaniya a Amurka Peter Mandelson ya tsegunta muhimman bayanan gwamnati ga Jeffrey Epstein. Da safiyar ranar 10 ga watan Mayun shekara ta 2010 ne ministocin kuɗi na ƙungiyar Tarayyar Turai suka amince da yarjejeniyar tallafin kuɗaɗe saboda fargabar kada matsalar tattalin arziki da ta addabi ƙasar Girka ta bazu tsakanin ƙasashen da ke amfani da kuɗin euro. Badriya Tijani Kalarawi ta haɗa mana rahoto.
Bayanan da aka fitar sun nuna an sanar da Peter Mandelson, shi kuma ya sanar da mukaddashin mataimakin firaminista gabanin sanar da ba da lamunin kuɗaɗen. Wani saƙon imel ɗin da Jeffrey Epstein ya aika Mandelson inda yake tambayar shi ko yana gida, amma ya shaida masa cewa yanzu yake barin gida mai lamba 10 wanda nan ne mazaunin firaministan Birtaniya. BBC ta tuntuɓi Peter Mandelson kan wannan batun, amma kuma hakan bata samu ba. Bayanai sun yi ƙarin haske kan ƙarfin alaƙa tsakanin Epstein da Mandelson, ciki kuwa har da tura wasu kuɗaɗe ta banki tsakanin mutanen biyu a lokacin da Mandelson ɗin yake ɗan majalisa, kuma ya ƙara da cewa Epstein ɗin ya riƙe sirri domin gwamnati ba ta da masaniya kan hakan. Kwarmata bayanan da sun ɗarsa ayar tambaya akan Peter Mandelson da 'yan majalisa ke cewa ya kamata a gurfanar da shi a yi masa tambayoyi saboda batu ne da ya shafi sirri da kuma tsaron Birtaniya. Wani abin damuwar kuma shine yadda mutanen biyu suka ci gaba da ma'amala duk da cewa an sami Epstein ɗin da laifin yin lalata da kuma kawalcin yara mata, alhali shi Mandelson ɗin yana riƙe da mukami a gwamnatin Birtaniya. Yana dai ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan jam'iyyar Labour ta Birtaniyar, ya riƙe muƙamin minista a gwamnatin Firaminista Tony Blair da Gordon Brown. A bara kuma ne Firaminista Sir Keir Starmer ya kore shi daga bakin aiki bayan ɓullan sahihan bayanai akan alakan Mandelson ɗin da Epstein. A ɓangare guda kuma, waɗanda lamarin ya shafa da 'yan uwansu sun yi Allah wadai kan hotuna da bidiyon da ba a bayyana ba waɗanda aka cire daga kunshin bayan ɗin ya tafka da haɗin kan ƙusoshin gwamnati da manyan 'yan kasuwa da kuma shugabannin al'umma.
To a gaida Badriya Tijani Kalarawi. To daga batun kwarmata bayanan sirri za mu je Najeriya. Babbar kotun koli ta gaba wato ta gurfanar da wasu mutum tara da aka kama kuma ake zargin su da hannu a kisan wasu al'ummar Yelwata da ke jihar Benue. Ana dai zargin
Allah wadai a jihar da wasu sassan Najeriya. Jihar Benue dai na daga cikin jihohin ƙasar da suka jima suna fama da rikice-rikice masu alaƙa da ƙabilanci da na manoma da kuma makiyaya. Rikice-rikicen da a lokuta da dama ke haifar da asarar rayuwa da dukiyoyi masu ɗimbin yawa.
Zubairu Ahmad. Kuma har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta mayar da martani ta hanyar sanar da cikakken zaman gida na tilas a faɗin yankin kudu maso gabas a yau, domin nuna goyon baya ga 'yan kasuwar babbar kasuwar Anambra ta Onitsha, wadda gwamnati ta sanya wa takunkumi. Wannan mataki ya zo ne a matsayin martani ga gwamna Chukwuma Soludo na jihar Anambra, wanda ya bada umarnin rufe kasuwar sakamakon kin bin dokar gwamnati na buɗe shaguna a ranar Litinin ɗin da ta gabata, lamarin da ya janyo takaddama tsakanin hukumomi da masu fafutukar IPOB. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya haɗa mana wannan rahoto.
Rahotanni da suka shigo mana sun bayyana mana cewa a cikin jihar Anambra an waye gari garuruwa ne sosai, yayin da wasu daga manyan shaguna da bankuna suka kasance a rufe. Sai dai a yanzu gwamnatin jihar ta tura jami'an tsaro ɗauke da makamai zuwa kofofin kasuwanni don tilasta buɗe su. Amma 'yan kasuwa sun ƙi fitowa saboda tsoron hare-hare daga mambobin IPOB. Alhaji Abdullahi Innewi wani mazaunin garin Innewi ne, ya bayyana cewa abin ya wuce gaban wasa.
Wato an rufe kasuwa ta New Market. Gwamna ya ce su koma kasuwa, ya yi zama da su, ya yi zama da su su koma kasuwa. Sun ƙi, shi kuma ya ce to in dai ba su buɗe kasuwa yau Litinin ba, to ba za a yi kasuwanci ba, su kuma sun ka turje sun ka kiya.
Rahotanni sun nuna wannan zaman gidan ya fi na baya tsanani domin akwai fushi a tattare da mutane sakamakon matakin da gwamnatin jihar Anambra ta ɗauka kan 'yan kasuwa. Shi ma Dr. Muhammad ya nuna an buɗe wasu kasuwanni amma babu fitowar mutane.
An buɗe kasuwar main market, amma dai gaskiya ba jama'a kamar da ake tunani a BP 1/10, sai kasuwar Ochanja wadda ita ce ake sai takalma da jakunkuna da sauransu da irin cosmetic haka da sauransu. So ita karan kanta ma dai akwai ɗarɗar da ke an buɗe ta, akwai jama'a kalilan ga alamun.
Shi akan iyakokin jihohi ko a tashoshin mota saboda tsoron kone-kone ko kashe-kashe da ake samu a irin waɗannan ranaku. Alhaji Abdullahi Bebeji shine shugaban haɗakar masu sayar da cimaka da kayan masarufi na jihar Imo.
Kamar irin rana irin ta yau ta Litinin, yawanci mu da cewa 12 ta dai sun zo ƙasar, tafiyan ba zai yiwu a gurin ba. Dole sai dai su tsaya saboda kowa ina gudun cewa in ya fito 'yan iskan gari kada su zo su ji mara. Yanzu babu damar mutum a ce yau daga nan irin rana ta yau a ce zai je Enugu ko zai je Abba ko zai je Onitsha, kai ko wani ƙauye ma ba zai shigo ba.
A jihohin Abia da Enugu ma lamarin bai sauya ba domin an bayar da rahoton cewa an dakatar dukkan harkokin kasuwanci da na sufuri. Masu sharhi kan lamuran tattalin arziki sun yi gargaɗin cewa ci gaba da wannan zama a gida zai iya durƙusar da tattalin arzikin yankin ta fuskar cinikayya. An kiyasta cewa yankin na asarar biliyoyin nerori a kowace rana, wanda hakan ke tsoratar da masu son zuba jari. Sannan hakan yana ƙara rura wutar hauhawar farashin kayayyaki domin kayan da ake kawowa daga wasu sassa na Najeriya ba sa samun hanyar shiga. Ƙungiyar IPOB dai na ci gaba da ba da wani umarni ne a matsayin matsin lamba ga gwamnatin tarayya don sakin shugabansu Mazi Nnamdi Kanu, wanda har yanzu yake tsare bayan kotun ƙasar ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ƙungiyar ta bayyana cewa ba za a samu zaman lafiya ko daina zaman gida ba har sai idan an sake shi ba tare da wani sharaɗi ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafa da.
Kuma yana da rai? Wani irin abinci kike ba shi? Bari fa.